To a TikTok yanzu ba a samun kuɗi. Gaskiya ni tun da nake za a buɗe live, wani ba zai zo ya baki kyauta ba.
Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu na fitattun social media. Shirin fitattun social media shirin da zakulo muku fitattu ta ɓangaren social media, wato dandalin sada zumunta. Sunana Amina Nasir. A yau muna tare da fitattun ɗan TikTok ɗin nan mai suna Abdallah Hashim, ko in ce Abdallah Iti, wanda aka fi sani da Afaifaya ko a Motsa. Yallaɓai, barka da zuwa.
A faifaya, a faifaya dai, barkanki dai, da fatan kina lafiya Hajiya Amina. Salamu alaikum mutane na wanda suke kallon mu a wannan tashar mai alkhairi Hausa 24. Ku ringa mana subscribing ko da yaushe. Ga munan yau muna cikin wannan shiri tare da Hajiya Amina.
Yallaɓai, za mu so mu ci cikakken tarihinka.
To da farko dai gaskiya ni a nan arewa aka haife ni, a Kano State na taso, na yi girma a Kano, na taso irin makaranta, na yi aure a nan, aiki na komai da komai a Kano ne, especially Kano, arewa, especially Kano kuma.
Ka ce kana ƙaunar Kano.
Ah, ake cewa Kano gida, to muna gida ne nan, gida ƙarshe kenan.
Ce masha Allah. Yallaɓai, kana TikTok, amma me ja hankalinka har ka fara waƙa?
Gaskiya dama ni ina yin TikTok don nishaɗi na fara yi, abun kuma ya fara irin mutane sun fara karɓe na sosai, suna so na, an nuna min so da ƙauna. To abun ya fara sai na ga muka je akwai wani aka za a ba mu awards a Katsina, aka gayyace mu muka je can. To muna tare da su Oga Abdul da su Musa Africa, muna cikin ɗakin da muka ɗauka a hotel, suna cikin rapping, sai Musa ya zo ya gaya mini ya kamata kai ma ka fara rapping. Na ce ni Musa, ni da ban iya rapping ba, ina ni na rapping? Sai ya ce malam kawai ka jarraba ka gani. Na ce mishi to ba matsala, zan jarraba. Kawai na taho Kano, ina tare da abokai na Larabawa haka, suka ɗan sa free beat. Kawai na taso na fara, na shiga da Hausa rapping. Kowa ya fito, a 80 ne, gaskiya ne waƙar ta yi, wallahi ya kamata a je a buga. Kawai muka fara.
Za ka iya rera mu waƙar ya ce?
Ai bari in baki to.
To.
Aka cewa Kanawan Dabo, daga nan na fito, dala da naira da kuɗi da pounds da mota da waya, ko da me ka zo an fika, Kanawan Dabo muna yin ku, ku tashi ku ba mu rawan wal bal hal eh mana.
Waƙa ta yi daɗi, ranka ya daɗe.
Har akwai waƙar da muka yi na Arewa, Arewa da Daɗi. Kowa ya sani Arewa da Daɗi, amma mu dai ya kamata ku taya mu da addu'a, addu'a ce za ta kara kare mu a wannan garin mai alkhairi.
So Allah ya bada sa'a, yallaɓai. To yallaɓai, za ka iya gaya min wani ƙalubale ka fuskanta a ɓangaren ka na TikTok?
Gaskiya a TikTok sai dai jama'a da mutane kawai shine zaki samu, ba a samun kuɗi gaskiya. Mun fito yau wanda kowa ya ji, akwai sauran mutane da yawa za su zo suna tambaya ta, ina so kowa ya san wannan maganar. To a TikTok yanzu ba a samun kuɗi gaskiya. Ni tun da nake za a buɗe live, wani ba zai zo ya baki kyauta ba. In za a baki kyauta, fulawa ce ko menene, fulawa ma bata kai ₦100 ko ₦50.
Kula ta girmama kenan.
To ni kin ga akwai da haka akwai matsala, kin gane? Ya kamata irin arewa a nan, in zaki ga kuɗi a can like Lagos, su wa'ancan zaki ga suna samun misali kuɗi a cikin wa'annan ya abubuwa. To mu a nan arewa an bar mu baya da yawa. Akwai abokina sunan shi Ali Nuruddin, almost yana da 4 5 million ko 4 point something followers.
Followers.
To kin ga misali ya kamata ya fi haka wannan bayan Allah nan.
Haka ne.
Kuma akwai mutane da yawa a nan irin su Mashkur da su Mai Wishirya, gani nan ga mutane da yawa da yawa da yawa, ba na so in sa a lissafi, suna da yawa su TikTok Saboda ba sa samu, sai dai inda kamar yanzu ina burge ki, sai ki gaya min, a da Allah zan turo min account ɗinka, sai ke ce fans ɗina zaki turo min wani abu, kin gane?
Lissafin su dai da yawa kawai.
To ni gaskiya ba a taba min ba, saboda ana gani ni alhamdulillah irin aljihuna ya dan cika, kin gane ko?
Alhaji ne kai kenan.
Ba laifi, mun gode Allah. Muna nan dai mu muna so wasu wanda za su taimaka mana akan maganan TikTok, ko za a gani manya su gani me za su mana akan wannan abun.
To masha Allah, Allah ya kawo.
Amin, dan albarka annabi.
Barkanmu da warhaka. Sunana Shamsiya A. Haruna. Ni ce wacce zan dinga gabatar muku da shirin Nishaɗi Daga Titi. Shirin Nishaɗi Daga Titi shiri ne da ya ƙunshi tambayoyi na ban dariya domin nishaɗantar da ku masu kallo. Idan Dangote shine mutum na ɗaya a masu kuɗin Afirka, tunaninka kai na nawa ne?
Eh. To, zan iya zuwa na uku.
Yaushe muka yi haka da kai? Wata ƙulla ka ji tsoron Allah, tsoho.
Kasance da tashar Hausa 24 domin samun sababbin shirye-shiryenmu a kan lokaci. Mun gode.
To, masha Allah, Allah ya kawo.
Amin, dan albarka Annabi.
Yallaɓai, wani irin nasarori ka samu a ɓangaren ka na waƙa daga fara kai zuwa yanzu?
Gaskiya a waƙa yanzu na kai almost 6 to 7 months na fara, ban daɗe ba sosai yawwa a cikin harkan waƙa, saboda Musa Africa shine ya sa na Janyo na fara yi wannan abun.
Kuma daɗe fara.
Gaskiya waƙa akwai daɗi, komai da daɗi, komai nishaɗi zai baki, especially a arewa. Ina so in yi saboda ni ina bala'in so an arewa, arewa sosai, especially Kano, saboda har wakoki na yawanci ina sa Kano, har na yi arewa da daɗi, saboda ina so arewa over. Kin gane ko? To ba mu samu ba, in dai maganar kuɗi har yanzu ban samu ba, amma na samu almost award ya kai guda biyar nake da su yanzu a haka shekara na ɗaya da wata ya kai 5, a wata 8 a ɓangaren TikTok da farawa komai duka abin da nake da shi like five awards.
Masha Da farawa. To, Allah ya ƙara yawan masoya.
Amin ya Allah, amin. Allah ya kawo kuɗin kuma kuɗin muke so, ba wai ba wai ake so award.
Haka ne, haka ne. To, duka Allah ya kawo su.
Amin da albarka, ya ba mu gaba ɗaya da masoyan.
To yanzu idan aka baka shugaba a ɓangaren TikTok, wanne gyara da gyara ka kawo? Duba da yadda mutane ke fuskantar nan sukan TikTok sosai.
Gaskiya Gaskiya a nan yanzu ma akwai an mutanenmu sosai suna kan aiki akan abubuwan nan, har an je Lagos, su Bado, su Ali Nuruddin sun je can da shi da Mubarak. To muna kin san wannan abun babban abun ne, sai da manya. So mu ba za mu iya mu yi komai ba. Saboda kin ga yanzu misali ne ina so in nuna mutane wani abu. Yanzu misali ne ina da dubu dari a yanzu haka 228,000 Followers ina.
Followers. To, kai wa ka tara ai.
To alhamdulillah, amma ina so in nuna miki wani abu. Kin ga yanzu tunda ba a samun kuɗi, me yasa masoyanmu duk a sati sau da an sa account daga ni ko wanda suke son mu, misali ni ina kamar ni ina kina burge ni misali ke, kin gane ko? Ni kawai ina giya a mutanen mu almost 200,000, kuma ki cire min 28, mutum 200,000 kowa ya turo min ₦10. A masoya a sati guda zan samu miliyan 2. Kin ga na samu wani abu, su ma suna samu, saboda ni ina fitowa in ba da nishaɗi saboda wannan abu. Akwai su Bado da su mutanen, kin gane, su ma in za su iya su ringa sa misali account, ba ma so da yawa, ₦10 ma, amma kowa a dan ba da haɗin kai, 10 ba za ta kashe. Ruwa ake siya da ita, pure water, pure water ma yanzu ta yi tsada, komai yi tsada.
Ne, gaskiya.
To me ₦10? Ko ba gaskiya ba? In dai kuna so na, ya kamata kuma ku taimaka mana akan wannan abun gaskiya, masoya, fans din.
Haka ne. Ranka daɗe, kana da aure?
Eh, ina da aure. Shekara na yanzu 8 da aure, ina da da guda. Alhamdulillah, Allah ya raya mana gaba ɗaya.
Za ka ƙara aure kenan?
Gaskiya aure, magana aure a kara shi babu shi.
Me yasa?
Saboda wahalan da ake ciki a duniya yanzu, komai ya yi tsada da komai. Ba ma hakan ba, matata ma ta ishe ni gaskiya.
To yanzu ka sani ko a can gefe akwai wata baby 30 tana son ka.
Alhamdulillah. Yanzu akwai mata, mata ana sona sosai gaskiya. Amma ni Amma ba zan kara ba.
Kuma ka ce ba ka ƙara aure ba.
Kowa suna sona, ni ma ina son kowa, kowa nawa ne. Kin gane, kowa nawa ne, ni ma ina son su, amma gaskiya ba wai a je maganar aure ba zai yiwu ba. Saboda gaskiya guda ɗaya ma ta isa yanzu, guda ɗaya ma ture ma da ana wahala turewa ma.
Haka ne. Kana shan sigari?
Gaskiya in dai ta ɓangare na, gaskiya ni ina sha, amma ba na yi kar ina zan ba da ba wa'azi ba nake da Allah, amma dai zan gaya muku gaskiya, shaye-shaye gaba ɗaya, daga sigarin ko menene, shaye-shayen ba shi da kyau, domin zai sa da illa. Su masu sha, ni ma na san yanzu misali sigari yana min illa, ba shi da kyau, saboda gaba ɗaya zai kashe miki health gaba ɗaya.
Amma kuma kuke sha, ranka daɗe?
Muna sha, amma ni na rage gaskiya. In Allah ya yarda zan tuba insha Allah.
To Allah ya sa.
Sai dai addu'a, ku taya ni da addu'a, ni ma zan taya ku da addu'a insha Allah ku daina wanda suke yi.
To amin ya Allah, Allah ya sa su daina gaba ɗaya.
Amin da albarka Annabi.
Wane saƙo za ka gaya wa matasanmu?
Gaskiya saƙon da zan gaya matasanmu, akwai mutanen da suka kira ni da yawa a waya, especially a kan social media, a cike cewa kamar da Allah zai su ringa kira ni, da Allah zan zo kamar mu yi video da kai, in ba mu yi video da kai kamar za a ɗauke ki ke kamar astaghfirullah rabbi wa atubu ilaik, ban san wani kamar wani abu, kin gane, like very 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 abun bai dace ba. Ya kamata ke mutum, like gashi bana samun komai a cikin TikTok, ba ya kamata mutane suke daurewa kamar zai su kira ni, zai su gaya min in ba mu yi da kai ba, ba zan mu ji daɗi, ban san ba wani irin hali zai su ringa magana. To yanzu shawarar da zan ba mutanen mu matasa, da Allah wannan satan da ake yi da wannan bai dace ba, da Allah da Annabi, Allah ya kawo manya da za su riƙe ku, kuma ku ringa samu albun da za ku ya kamata ku ci na alkhairi ba na banza ba, samu cin banza duk a banza zai ce, amma cin alkhairi za a ga alkhairin a lahira, shine ake so kuma.
Wane saƙo za ka tura zuwa ga masoyanka?
Masoyana, ina yin ku sosai da sosai. In dai ba ku ba, ni yau ba na nan. Su ne suka sa ina nan, ni kuma zan ci gaba da ba su, ci gaba da Nishaɗi da jin daɗi da komai da na saba yi zan ci gaba da ba su.
Nishaɗi.
Ina yin ku sosai, ina ƙaunar ku. Na gode sosai da ina so in gode especially wannan tashar mai kyau, Hausa 24. Ya kamata kowa ya musu subscribing da Allah, kuma na liking, kuma na comment. Ni ne ɗan 80 ne naku, ina yin ku a faifaya, sai godiya. Amina, na gode sosai.
Duka duka ana muka kawo ƙarshen wannan shirin namu na fitattun social media. Ku ci gaba da kasancewa tashar Hausa 24. Mun gode.